Hajiya Amina. Tun a suna ɗaya gidan Hajiya Binta da muka haɗu. Kika ce za ki zo, ina ta zuba ido amma shiru sai yau.
Ai ke dai komai sai Allah ya nufa. Ina ta ƙoƙari, ina zuci zuci, wallahi kina cikin zuciyata. Allah ne bai bani ikon zuwa ba sai yau.
Wannan yarinya ta ga jama'a. Amma lalle ta ga dukiya.
Bari Hajiya, ai abubuwan da aka lissafa turmi turmi daga Holland zuwa Wax Ingila har 250.
Ai bar ta ƙananan zannuwa.
Haba, wa yake batun wannan ƙananan atamfofi? Ai kasa ƙirga su aka yi, su suna nan a ajiye.
Wa alaikum salam.
Hajiya, sannu da zuwa.
Sannu Sadiqa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya, iza mai. Daga makaranta? Oh, Sadiqa kenan.
Ko yaushe ne tafiyar taku ne?
Shi ne dama nake so na faɗa miki. Malam ya ce mu bari sai jibin Allah ya kai mu.
Ba komai, Allah ya kai mu. Ke dai ki dage ki karatu sosai.
Bari in shiga daga ciki.
Sadiqa kenan. Allah sarki. Sadiqa kenan. Amma Allah ya ɗora min san yarinyar nan.
Alhamdulillah. Lalle Sadiqa sai dai mu ƙare wa Allah godiya.
Gaskiya Hajiya, ki gode wa Allah. Samun ya kamar Sadiqa ga ilimi ga hankali. Gaskiya ba ƙaramar rahama ba ce.
Yanzu haka jibi Kaduna za su tafi. Za ta wakilci jihar nan a gasar karatun Alkur'ani da ƙasa.
A'a, Allahu akbar. Kin ji wata rahama ta Ubangiji. Amma da yarinyar nan za ta amince, da Suleiman zan nema aurenta.
Suleiman namu?
Kwarai kuwa. Kin san ba abin da ya sani sai boko. Da an taɓa shi sai ya ce shi ya san Amerika, ya san Ingila.
Amma kuma ai yayi karatun addini shi ma.
Daidai gwargwado kafin ya tafi ƙasar Turawa. Kin ga idan ya samu Sadiqa, shi kenan ‘ya'yansa sai su haɗa biyu. Ga boko ga Islama.
Banda abinki, ai Sadiqa yake ce. Ki turo shi kawai su daidaita. Ni kuma zan yi mata magana.
Amma Hajiya Rabi, gaskiya kin mun komai.
Kada ki ji komai Hajiya. Ai mutunci ya fi komai.
Wannan ya ta zama ‘yata, uwar jikokina, matar ɗana, da har abada ba zan taɓa manta da wannan karamcin ba. Idan Allah ya nufa yarinyar nan ta zama matarka, kai kan ka gama dacewa a duniyar nan da mata aure.
Haka ne, amma Mom, kamar na ji kin ce secondary school kawai ta gama. Ko ba haka kika ce ba?
Ba na gaya maka cewar ta haddace Qur'ani ba, kuma tana da hadisi da Buhari da Muslim a kanta ba? Kuma kar ka manta, unguwar fa gaba ɗaya ita take yi musu tafsiri?
Look, Mom, you don't seem to get where I'm driving at. Abin da nake nufi shi ne, ina son mace wayayya. Kin gane? To, a lady with wato level of exposure that is very high. Abin da nake nufi kenan. Amma na je na abu irin wannan sai ta wahala da ni ba, saboda wahala zan sha. Soyayya ma ba iya wata ba.
To, ƙarya kake yi.
Yes.
Baka san cewar Qur'ani ya koyar da mutane komai ba? Duk wani lamari na wayewa yana nan a cikin Qur'ani da hadisi da sauran littattafai na magabatanmu.
But Mom, kin san irin soyayya da nake nufi? Soyayya irin ta zamani, ba soyayya irin ta da ba, irin ta iyaye da kakanni ba irin ta.
Wanda yasa ka rena ni ne? Kana faɗin maganganun duk da ka ga dama a gabana.
Oh, sorry, sorry, I'm very sorry. Okay? Ki haƙuri. Tun da kina so in je ganta, zan je.
Ko kai ba? Allah ya maka albarka. Haba, haka nake so. Haba, Allah ya maka albarka. Kaga ɗan kirki, haka nake so in aka yi magana ka ce to. Kawai shi kenan.
Mahaifiya ta ce ta turo ki mata gona ki zamo.
Assalamu alaikum.
A cikin raina Nemo ki yi baya a gare ni ba.
Yanzu nake cewa zan dakata da karatun nan nawa in je
Ni ma akwai addini da boko na iya haɗawa.
Ce har yanzu ana ta yi. Ai ba sai kin je ba ma. Ni na ce kin ƙara min ma ni ban ɗauka ba, ban haddace ba.
Hajiya, gaskiya ya kamata ki dage. Kin ga fa har Zainab ta wuce ki a Bulugul Maram.
Ai Zainab yarinya ce. Mu ƙwaƙwalwar mu ta tsufa, tarkace ya mata yawa. Ki gyara zaman sosai. Akwai magana da sani da ke yanzu. Kin san Hajiya Amina ko?
Wacce ta zo gidan nan da yamma rana? Ai ƙawarki ce sosai.
Ashe kin san ta sosai. Mata tana da kirki, ga mutunci, ga zumunci, ta san kuma addini. Akwai ɗanta babba da gobe zai zo wurinki ku yi magana da shi. Ina so ki saurare shi kuma ki fahimce shi. Hajiya Amina tana da matuƙar son haɗa zuri'a da mu, kuma tana ƙaunar ki sosai. Ba ki ce komai ba.
To, Hajiya, ni dai ba ni da cewa. Duk abin da ku yanke shi ne nawa. Kuma ina ganin ma ba sai ya zo ba. Wallahi Hajiya, a kullum zaɓin ku shine farko akan nawa.
Ko akwai wanda kuka alƙawari da shi?
A'a, ba ko ɗaya.
Allah ya miki albarka.
Hajiya, ina ganin a ce mata kawai na amince, in dai har kun yarda da halayensa.
A'a, ai yaron ba shi da laifi kuma yana da hankali.
Salamu alaikum. Sannu da zuwa.
Yawa. Ya karatu, ya kuma?
Lafiya ƙalau.
Well, actually, na zo ganin ki ne in gaya miki cewa gaskiya ina da yarinyar da nake so na aura. Amma da mahaifiyata ta yi min magana ki, I just couldn't help it but to come around. Kin gane, kar ta ɗauka cewa na raina ta, na ƙi jin magana ta. Kin gane ko? Kuma da na tashi zuwa sai na zo da wata addu'a. Allah ya sa da na da kin gani ma kawai ki ga ban miki ba. I think it's better for us.
Gaskiya Suleiman, tun lokacin da mahaifiyata ta min magana akan ka kwanta min a rai. To amma hanya mafi sauƙi shine kamata a yi ka samu mahaifiyarka cikin nutsuwa da girmamawa da kuma lafazi mai daɗi. Na tabbata za ta karɓi hanzarinka.
Okay. It's okay, it's okay. Ba damuwa. Zan koma.
Kafin ka tafi, bari maka wata tambaya.
Yes, I'm all ears.
Wace irin mace ce kake so a tsarin rayuwarka?
Good. You have a point. Well, actually, ina buƙatar mace wadda kin gane irin ta waye, she's civilized, her level of exposure is to the T. Kin gane ko? That's irin matar da nake buƙata. Da fatan kin gane, kuma at least ya kasance tana da ko da degree ne.
Amma me yasa ba ka son wacce manzon Allah ya kwaɗaitarwa da al'umma su aura?
Sorry, come again? Me kike nufi? Ɗan yi min bayani in gane.
Manzon Allah ya hori mazaje da su auri mata masu addini. Akwai hikima a cikin maganar ma'aikin Allah Sulaiman. A matsayinka na wa a wajena, ina so in baka shawara. Ko da matar da zaka aura tana da digiri, to ana so ya zama tana da ɗan karatun addini kaɗan. Amma fa kar ka ga kamar ina maka nuni da kaina ne. A'a.
Oh, it's okay.
Na barka lafiya.
Cool. Well said. That's a nice one.
Azumata takarda, shin me kika karanta?
Karatun addini shi na riƙe martabata.
Maza ja baya 'yan mata, boko darajata, addini na raina. Na Nai nisa ba biki a tsarina, wace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Na yi karatun duniya ido ya yi buɗewa, ina wata sabuwa da zana so dubawa, sama ta yi nisa hannu ba su taɓowa.
Ni ce zaɓin mahaifiyarka kai yi tunawa.
Zaɓin mahaifiya ba lallai ba ne mi dacewa.
Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa. Safofin nan guda huɗu ka sani na ya cikawa, ni 'yar asali ce kyakkyawa da yabawa, kuma babu talauci dangi na ka tunawa.
Tunda baki da boko a zama ta yi na kasarwa.
Amma ina da addini ko da shi zan yaye. Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Matata da zan aura ki tsaya kin ji sifarta, mai kyan hali da ɗabi'a boko darajarta.
Ni kwa addini a gare ni yayi nagarta.
Ki ja da baya da sauri ne mamijin zaunawa.
Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Azama ta takarda shin me kika karanta? Maza ja baya 'yan mata boko darajata addini na raina.
Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa. Mahaifiyarka ta turo gare ka mata na zama, umma tarbiyyar 'ya'yanka umma hidima.
Ya batun lissafin rayuwa ta za ya zama.
Za ta zama ta bisa tarba ta ma'aiki kyautatawa. Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Na fi son mai lissafi da rubutu a gidana, za ta ba da tarbiyya gumbo ko ta ji kaina.
Ni a zatona addini zai makarana.
Ni ma akwai addini da boko na ya haɗawa.
Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Jiya ba na je gurin yarinyar. A gane amma to kyakkyawa ce dai, amma sai dai kuma gaskiya bata cika ka'idoji na ba.
Irin ƙa'idoji kuma ne kenan?
Ba ta da digiri.
Ah, ai bata yi ba ai. Dan na san ka sha faɗa duk macen da bata kai graduate ba, to ba ta gaban ka.
Wannan shine ra'ayina. Hakikanin gaskiya. Daga gana aure mace to gaskiya ta cika wannan ka'idojin, ba cika ba ina ba magana.
Amma ai in dai yadda kake faɗa ne game da ilimin yarinya, to na tabbata 'ya'yan da za ku haifa za su tashi da tarbiyya.
Ke barin ga mana. Kaga ita wannan tarbiyyar ake magana? Duk fa islamiyya ake koyowa. Kawai ɗaukan su zan yi in je sa su a makarantar islamiyya su ta koyi tarbiyyar su, mu kuma mu ci gaba da jin daɗin su.
Ai Suleiman.
To ya za a yi?
Da kaya. Amma gaskiya kana muku tanadi da kai da Sadiya ba.
Kai bari in gaya ma Sadiya fa ko ni na za a san City ma za a yi honeymoon ne ita.
Wai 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 wai.
To kai kuwa ai kawai lokacin abu a yi shi. Ya kamata ka raka ni jin gajiya. Saboda tun jiya da muka rabu ban gata ba, kuma akwai ƴan maganganun da ke so mu tattauna da ita.
Okay. To yanzu kenan za mu je ko kuwa?
Mu je kawai.
Nai azama nai nisa ba biki a tsarina.
Gaskiya na je na ga wannan yarinyar.
I'm sorry, yarinya ba ta yi ba.
Saboda ba ta da kyau?
Hajiya, zai ga wannan yarinya ce ba ta da kyau. She's very beautiful. Kawai dai ni tafiya mace ba ta.
Wata ƙwarya da abokin
Saboda ba ta da ilimin bature kuma ba ta yi wayewar titi ba.
Mahaifiya ta ce ta turo ke mata gona.
Saboda ba ta yawo da wando ko riga da siket. Tana sitirce jikinta gaba ɗaya. Suleiman, ina matuƙar so maka yarinyar nan. Kar ka bari ta wuce ka. Kaga ba ni da ɗa namiji sai kai. Ina roƙonka da ka daure ka auri yarinyar nan. Insha Allah za ka ga ribarta. Samun irinta a arha haka ba ƙaramar sa'a ba ce ga kowane ɗa namiji.
Hajiya, ni dai ki haƙuri. Amma wallahi ba na jin tunani na ko kaɗan. Ki gafarce ni, amma gaskiya ni ba na son ta. Kuma Hajiya, you should understand that ina bin ki ne kawai saboda ba na so ranki ya ɓaci.
Kai co, yau me zan gaya wa Hajiya Rabi? Mutumin da duk ya nufe ka da alheri irin wannan. Sannan ka ture, dole ne ka ji kunya haɗa ido da shi.
No, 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 Hajiya, kin gane? Ba wai na gaya mata wata magana ba ne mara daɗi. Mun samu magana ta fahimta tsakanin da ita. So, ba wani abu.
Ba komai Suleiman, Allah ya maka albarka, ka je ka auri duk wacce kake so. Amma ina maka jajen rashin wannan yarinya da ka yi. Wallahi ina tabbatar maka da duk yarinyar da za ka auro zai wahala ta kai kamar wannan yarinyar Sadiqa.
Na gode, Hajiya. Kuma insha Allah zan baki mamaki domin za ki ba da wacce zan kawo.
To, Allah ya sa na yaba ɗin. Amma Suleiman, me yasa baka son mutum ya tsoron Allah?
Hajiya, duk ɗan adam yana tsoron
Na yi nisa ba biki a tsarina. Wace ƙwarya da abokin birnin zaunawa.
Lafiya ƙalau Hajiya. Yana dariya ina dariya.
Amma yaron nan ya yi rashi. Na tabbatar kuma mahaifiyarsa ba za ta ji daɗi.
Wani rashi kuma Hajiya? ‘Yan mata nawa ne suka fi ni a duniya?
Ya yi rashi Sadiqa. Ina mai tabbatar miki na kowa sanin ki a duniya.
Hajiya, banda zuga fa, ban fa zama matar aure ba tukuna.
Za ki zama, ai ina mai tabbaci a kanki.
To shi kenan. A ina muka tsaya?
Hadisi na 7.
Wallahi so nake gaya miki, kin ga? Ni wallahi kwana na ya kasa bacci saboda abin da yaron nan ya mini wallahi.
Hajiya Amina, kada ki tsani ɗanki akan abin da ba laifinsa ba ne.
Hajiya,
Na'am.
Ya Hausa ba shi da laifi?
Ina ko yake da laifi? Ai a ƙauye ma ba a wasu samari auren dole. Barantana 'yan mata, barantana Suleiman da ya je waje je ya karatu.
To amma Hajiya, ai tun da na zaɓar masa sai ya mun biyayya. To, in dai haka zamani yake, to Allah ko ya wadaran wannan zamanin da ya taɓarɓare. Allah ya mana maganin shi.
Wallahi Hajiya, duk ɗabi'un Turawa ya riga ya shiga mutane. Babu da'a ko kaɗan. Ai ni na ji daɗi ma da suka rabu cikin mutunci. Ya bari in an ɗaura auren. Ko London yake so su tafi ke karatu. Ai sai su je.
To, shi ya sani, zai je duk inda ya ga dama, ya ɗauko mai kashin ABCD ma, ba mai digiri ba.
Tunda bokon yake so. Allah ya kyauta.
Shi ya sani dai, ya je can ya ƙarata, Sadiqa dai, Ubangiji Allah ya mata albarka.
Allah dai ya musu gaba ɗaya. Ni dai kin ga zan tafi.
Sai kin zo an kwana biyu ba? Sai kin gani. Ki gaida mutan gidan. Na gode.
Wato kin gane? Sadi baby, akwai abin da ban gane ba game da relationship ɗin, kin gane ko da mu dai mun zama kamar irin friends ne mu kuma Kamar dai masoya da sauransu. So yanzu dai kawai ina so in dai kafin wani reality out of relationship. Kin gane?
What?
Yes.
Kai, amma Suleiman ka sace ni. To yanzu ni me zan ce?
Oh, ki ma gane ba ko? Abin da so ki gane shi ne, kin ga mun daɗe muna tare tun muna karatu, gashi yanzu mun gama. To me zai hana kawai mu zama couples ɗin da ke agree?
Yeah, agree.
What? Lucky. Amma da Hajiya kawai tana neman ta da wata yarinya, wata 'yar ƙauye wadda kullum kika je kika same ta sai ki ganta a cikin hijabi duk ta lulluɓe cikin ta, you can't even see her, baka san looks ɗinta ba, figure ɗinta da sauransu. Somehow we cannot, I just don't see us on the same plane Saboda haka, amma yanzu da kin amince, kin ga yanzu haka ya kwanta.
Oh, gaskiya.
Saboda wani yarinya na aure ta ma, I think we're going to have a lot of problems. Saboda rashin fahimta mu samu da akai akai da ita.
To ya aka yi?
Well, cewa ne kawai ni ba ta ba. And that's that.
Gaskiya Suleiman baka kyauta ba. Why not ba za ka bi zaɓin iyayenka ba?
Ai ko a musulunci ba a yadda aiwa mace auren dole ba, balle namiji.
It's right. It's alright.
So zan shirya time da ni da ke za mu je mu ga Hajiya, ki kai da ita ta san da ke. Ko ba kike ce?
Oh, no worry, Allah ya kai mu.
Amin.
Na san zai miki bayani game da wani zance da ya wuce akan wani zaɓi da na yi masa. Ko kaɗan kada wannan abu ya dame ki, a wajena ya wuce har abada. Kuma ba zan taɓa zargin ɗayanku ko na canza muku fuska game da wannan magana da ta wuce ba.
Hajiya, ki haƙuri. Ba shakka, ni kaina ban ji daɗin abin da ya yi. Hajiya, ni ma na so a ce ya bi zaɓin ki. Amma ki haƙuri. Insha Allah ni ma za ki same ni mai biyayya a gare ki. Haka kuma Suleiman. Insha Allah ba za ki taɓa jin ya yi kuka da ni ba.
Na gode, na ji daɗin wannan maganar da kuka yi.
Sadiya kenan.
Ina so idan Allah ya tabbatar da aurenku, ina so ku riƙe juna da amana da ƙaunar juna. Allah kuma ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin.
Ina ganin za ta zauna sai da yamma ka maida ta gida ko?
Za ki zauna ko? Ba ta zauna ba, kunya gare ta.
To ai shi kenan, wata rana ta zauna.
Hajiya, mu za mu.
To ɗan ɗaya. Ungo.
An zama zuciya ka samu wurin zama.
Dole nai azama nai alkawarin zuciya ta baki wajen zama. Abadan daiman daɗi wuya duk zan bar ki ba.
Mun gode, Allah ya saka da
Karka da maka saran ka inuwa ka yi hutawa. Kar ka yi kokwanto alkawar na yi damke.
Ya dai? Na zama zuwa mota. Kai, wata haka.
Wayo Allah, baby. Ka taɓa shi mana dan Allah.
Kai kaga. Kaga ya can wajen. Zo buɗe mana. Zo buɗe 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 buɗe.
Ba komai a ciki.
Buɗe mana. Zo buɗe mana.
Ah, Suleiman. Izan ka kenan. Lafiya madan. Yanzu kai aure shi ba ga ba kuɗi ba da ke.
Ya haƙuri.
Ya haƙuri ka san abin da ya Sai haka yi. Ka ki gane ku je bakin duti wannan aboki na ne. So ya gida ya jama'a ya harkoki. Ina abokan mu nan.
Shaj, ɗan duba can wajen.
To ya labari. Ba da ku shiga ku tafi amma ba dan ke wallahi miji ni da yau sai mun yi rikici da Ka ba da roba kamar sai da ne ka ko gobe so ba sai mu dan tattauna ba.
Thank you very much.
Sai ya kai. So zan kira kan Allah ya. Yawa. To a gaida gida.
To, mun gode. Mun gode, thank you. Yanzu yanzu ne. Baby, kaga kawai yanzu mu yi parking a nan wajen mu jefar da shi kawai mu tafi abunmu.
Kinga, muna da shebur a gida.
Akwai na masu ginin boys quarters.
Na san abin da za a yi. Honey, ina so ki saki jikinki. Kin zo nan kin kwanta. Ki yi da damu kanki akan wannan. Wannan abin babban da ni da ke da Allah ba wanda ya sani. Kuma ni na miki alƙawari har kuma ga Ubangiji na ba wanda zai ji labarin wannan abu. Sannan ki kwanta da hankalinki.
Haba, haba baby, ya za a yi hankali na ba zai tashi ba? Na tabbata kai ma hankalinka a tashe yake. Ka duba fa a cikin dare ɗaya, ka duba inda ka zama. Me zai hana hankali na ya tashi?
Ki sa abin da ke so da ke. Ina so ki saki jikinki. Duk wanda ya shigo cikin nan ki nuna kawai ba wani abu ki walwala ki dariya. Ta haka ne za ki mance wannan ki nema manta. Kin ji ko?
Na ji to, amma dan Allah baby kai ma ina so ka saki ranka ka ji?
Ba yau. A halin da ake ciki yanzu so nake gaskiya yaron nan fara mishi addu'o'i. Duk addu'ar da ya kamata a yi mishi wanda dai ni na san ina da ikon zan iya zan mishi. Sannan kuma zan ɗaura niyya. Niyyar yin azumin da ke kai.
60?
Ƙwarai, guda 60.
Baby, to ni ba zan iya taya ka azumin ba?
Ai ba haka. Ni na aikata laifi kuma ni ne ya kamata a ci na yi azumi. Sai ka sani. Kuma zan yi insha Allah. Shi ke ce ki abinci sai.
Ya Allah, Allah ka bayyana mana wannan yaro. A ce yau sama da kwana 5 babu labarinsa.
Wallahi Alhaji, 'yan sanda sun ce ba irin binciken da ba su yi ba, amma ko ƙanshin labarinsa ba su ji ba.
Wallahi yanzu daga ofisin SS nake. Sun ce dai a binciken su na ƙarshe sun gano a inda ya fita na ƙarshe a cikin garin nan. Kuma sun tabbatar cewa ya fita ne cikin daren nan. Wannan shine gaskiyan al'amarin binciken su yadda ya nuna.
Bala, a ina ka gan shi?
To ranka ya daɗe.
Bala, ina aka gan shi ne?
Kai, ya ana tambayan kana so su gaya.
Ranka ya daɗe, ina neman gafara. Dukkan abokanayensa sun ce sun shaide shi, sun gan shi a lokacin da ya fita da daddare a gidan giya. Misalin ƙarfe 1:30 na dare ne a wannan lokacin.
Ina abokan nasa?
Dukkansu suna nan. A kullum suna zuwa ofisin SSS suna ansa tambayoyi.
Ayyo Allah Umar. Allah ka bayyana mana Umar. Za ka kama da ɗana gida.
Aliyu.
Ranka ya daɗe.
Alhaji, Allah ya dama a raye yake bai mutu ba. Lawa.
Duk da jami'an tsaro yanzu ba su samu komai ba. To ina so zan saka duniyar gaba ki ɗaya su nema mini ɗana. To ina so ka je duk kafafen labarai na ƙasar nan ka je ka shaida musu cewa duk wanda ya kawo labarin inda ɗana yake ko kuma inda za a ga gawarsa, na alkawarin zai ba da naira miliyan 10 an same shi a raye, sannan miliyan 7 idan aka samu gawarsa. Hello, Commissioner. Lafiya ke. Gaskiya ina son ganin ka.
Ya Rabbi samawati wal ard, kai ne abun dogaro, duk wanda ya dogara da kai yana da kyakkyawan abun dogaro. Ya Allah, ka sani mun aikata laifi bisa kuskure da kuma ƙoƙarin kare kai. Ya Allah, muna ƙara roƙonka da ka rufa mana asiri.
Ce a raye. Azama ta tainawa na iske kai a cikin damuwa.